Magana ta gaskiya, a wannan shekarar duk macen da bata aure ba, wallahi ki aure. Kun kusan daɗin aure kuwa? Kai, miji na duniya ne, ya Allah. Allah ka ga ya gyara yi mun kallon soyayya su gani. Ni ɗaya ce a gidan mijina, ɗan sake ni baby. Mutane da yawa suna cewa ya DJ, DJ, me matsalar ki a duniya? Ni fa ban da wata matsala. Tunda mijin da zan aura shekarar mu kusan 15 muna soyayya, saurayina ne tun na ƙuruciya. Sai yanzu Allah ya yanke min za mu yi aure, to me ya fi wannan jin daɗi da farin ciki? Shi yasa kuka kawai wani zubin in na zauna ba abin da nake ban da godiya wa Ubangiji. Allah ya cikan burina da wanda nake so. Zan ajiye muku hoton mutum muna yara, kuma zan ajiye muku hoton mu a yanzu da ranar Lahadi zai zama mijina. Kuma ku dole zan ji daɗi a cikin rayuwata. Kun san me zafin baka auri wanda kake so ba? Kuma kun san me daɗin ka auri wanda kake so? Zafes wannan hoton mu ne muna yara, wannan kuma hoton mu ne yanzu da zai zama mijina. To kin ga dole in ji daɗi a raina.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da masoyana. Ina so in ci arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah da annabi masoyana, ku tura min wannan bidiyon dan Allah dan annabi. Ina so sako ne zan isar. Dan manzon Allah, dan soyayyar ku da annabi, ku taimaka ku tura min bidiyon nan, sako ne nake so na isar. Allah sarki na Khadija. Khadija mai bakin kiss. Shekara 15 kina soyayya da saurayin ki, yau ɗaya Ubangiji ya nuna miki ikon shi akan ƙaddarar ki, akan Ubangiji ya nuna miki cewar abin da kike so in Allah ya rubuta shi zaki samu, shi zaki samu. Gaskiya tun da nake ban taɓa ganin namiji mai alƙawari irin wannan ba a rayuwata, wallahi ban taɓa gani ba, especially mata. Maza suna da yaudara, su sa miki a rai za su aure ki, za su aure ki, za su aure ki, sau nawa ba za su irgu ba irin su. Amma da yake wannan tsakani da Allah yake son ki, ba an kira ki karuwa, jaka, yar iska, mazinaciya, fasika, ba irin kiran da ba a miki ba. A comment ɗinki in mutum ya shiga shi kadai, in dai mai imani ne, sai ya tausaya miki. Amma haka kika rungumi wannan kaddara saboda kin san kin kama dahir. Allah, Allah, duk mai neman miji na gari, Allah ka ba mu ya Allah. Allah ka haɗa mu da maza mafi alkhairi a rayuwar mu ya Allah. Allah ka cire mu daga cikin kuncin da muke ciki ya Allah. Allah ka cire mu daga cikin kuncin da muke ciki ya Allah. Allah kuma aka duba zuciyoyinmu ka ba mu miji na gari. Dole ki kuka. Ko ni da bani da shi da yadda zan yi lissafi a rayuwata na yi kuka Khadija, balle ke da yau Allah ya nuna miki wannan farin cikin da wannan kaddarar taki da Ubangiji ya nuna miki ita. Allah, Allah, duk masu yaudarar 'ya'ya mata, duk masu yaudarar namiji da zai nuna tsakani da Allah yake son ki, ashe ba haka ba ne ba, ƙarya ce kawai a cikin rayuwar shi. Allah ka gaggauta saka mana. Ya Ubangiji Allah, yanda kika yi auren nan, Allah ya shigar da ke ɗaki lafiya. Ubangiji Allah ya nuna mana namu da alkhairi. Allah, Allah, duk namijin da ya zo da niyyar yaudara a rayuwar shi don ya cimma wani buri akan mu 'ya'ya mata ya rabu da mu, Allah ka nuna masa izaya akan 'ya'yan shi. Ana 'yan iska ne 'yan TikTok, karuwai ne 'yan TikTok, ku duba rayuwa. Yau na Khadija shekara 15, ba shekara 2 ba shekara 3 ba tana soyayya da shi, amma da yake Ubangiji ya rubuta shi ne mijinta, yau gashi za ta yi auren. Ina nuka miki jinjina. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Allah ya kawo muku ƙazantar ɗaki. Allah, Allah, in wani kuskuren muka yi, Allah ka tausaya mana ka haɗa mu da nagari ya Allah. Allah ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki da cikin kuncin rayuwar da muke ciki da rashin mutanen arziki na gari ya Allah. Allah, Allah, dan darajarka, dan girman ka, dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bayyana mana masoyanmu na gaskiya na hakika.
Allah ka fitar da mu daga cikin yanayin rayuwar yaudara, ya Allah. Allah, duk wanda ya zo da niyyar yaudarar mu, Ubangiji Allah ya san a mashin ya zo asidan ya karya shi. Allah Ubangiji ya sa ya mutu. Allah, duk wanda ya zo da niyyar dan ya nemi wani biyan buƙata a tattare da mu yaya mata ne, Ubangiji ya Allah ka sa ya mutu mutuwar wulaƙanta. Allah, duk wanda ya lalata yar wani, Allah dan darajar ka dan girman ka, Allah ka sa yarsa ai mata idan bai aihu ba, Allah ka sa a goga mishi a jikin katangar gidansu. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus Assalamu Al-Mu'minu, ya Allah, dan sunayenka tsarkaka guda 100, ya Allah. Allah Al-Musawwir ne kai, Al-Ghafurur Rahim ne kai. Allah, Allah, dan darajar ka dan girman ka dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bayyana mana masu son mu da gaskiya.
Jama'a, auren Khadija Mai Bakin Kiss ya rikita manya-manyan karuwan TikTok da kuma manya-manyan shahararrun 'yan iska waɗanda iyayensu sun daɗe da ce musu je su a gani. Finally, to gabaki ɗayansu karuwan nan sun tara, sun yi haɗin kai, sun sa wa aure albarka, kuma su ma sun sa a zuciyarsu sun san cewa ba za su mutu ba su auru ba. Khadija Mai Bakin Kiss, kin goge wa mutanen TikTok hadda waɗanda suke cewa ba za ku auru ba, waɗanda suke cewa kun girmi aure, gabaki ɗaya kin zuba musu wannan ruwa a jiki, kin sa jikinsu yayi December, January, March. Gaskiya gaskiya wannan auren kin burge ni. She go back and marry her childhood husband. She know how. Kai, da na ga tana yi wa mutumin nan wani kallo, sanda na ji wani yar, na ji wani sar, na ce iye, ashe ta iya soyayya. Oh my God! To shawara na ƙarshe, Khadija, ki riƙe mijinki hannu biyu, saboda matan TikTok sun iya sinacin. Yanzu kan a waye gari ki ji wata ta yi wuf da mijinki. Ki riƙe shi hannu biyu, Allah ya albarkaci aurenku. Allah, ki riƙe shi hannu biyu, hannu bibbiyu, Allah ya baku zaman lafiya. Kuma sauran zawarawan, Allah Ubangiji ya baku mijin aure.
Ke Kuma din na ga sakonki da kike cewa wai ai ni tsohuwa ce mai tsohon guri, yaro ƙarami zai aure ni. Gaskiya kin tabbatar min da cewa ke jaka ce, jahila, karya. To ki je ki tambaya wanda zan aura, tare muka taso tun muna yara. Yanzu Allah ya zai aure ni, da Allah ya rufa mai asiri ya gina dan kareren gida na gina ya gina, za mu tare a gidansa. Ko a nan Allah alhamdulillah. Kuma idan fitsari banza ne da kike cewa ni karuwa ce, idan fitsari banza ne, dan girman Allah ka za ta yi. Eh, ni da kike ce mun ni tsohuwa ce mai tsohon guri, in ma tsohuwa ce mai lungu da sako a guri, ai na fi ki ko a gun Allah. Yauwa, kuma idan fitsari banza ne kaza ta yi, dan Allah in dai kina so ki nuna min cewar kina da capacity, dan girman Allah ki yi abin da nai. Ba a fariya, amma ki yi abin da nai. Ki yanke yawon karuwanci, ki yanke fasikanci, ki zo ki daura aure na gada kuma wanda kike so yake son ki. Ni auren soyayya zan yi, ni ba kuɗi na ba. Yauwa, mijina mai rufin asiri ne, kuma sannan yana da kuɗi daidai gwargwado, musta datin daidai gwargwadon iko, kuma sannan ba dan bariki ba ne, kowa ya sani. Ke kwa karuwa ce, kuma ki ajiye karuwancin ki fito ki aure ni, a nan zan san zaki baza capacity irin yadda na baza. Ni ba karuwa bace, sana'a nake, amma haka na tsaye da komai zan aure. Kuma mijina ba zai hana ni sana'a ba, amma abubuwa da dama ya hana ni, da zage-zage da girgije-girgijen nonuwa da duwawu. Kuma sannan ba zai hana ni sai da magani ba, kuma ya ce koran ɗaurin aure na mutum ya zo siyan magani in tsaye da komai in bashi. Ai haka ya ce in nemi halak, ba ta yin fito in yawon karuwanci ba. Kuma ko a nan Allah alhamdulillah, mutane ku shaida ku sani, ko bayan na yi aure ku ko ran ɗaurin aure na in kina son magani ki mun magana ta WhatsApp, za a kawo miki magani har inda kike. Allah alhamdulillah, ke na gama da babinki. Idan fitsari banza ne, dan Allah akuya ko kaza ta yi. Abu na biyu, ina mata masu buƙatar maganin nono, maganin duwawu, maganin matsewar tumbi? Duk mai so ga lamba ta nan akan account, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Ko da ni aure zan ci gaba da sai da magunguna na da nake siyarwa, na ƙirji, na kugu, na sanyi, na matsi. Duk mai so ga lamba ta nan, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Lambobin duk da nake WhatsApp sun lalace, amma ga guda biyu nan sababbi na ɗora. Dan Allah, ba fariya ba, ba proud ba, ba yin wai ƙarya ba, dan Allah ki abin da nai. Dan girman Allah, kamar yadda za a ɗauran aure ranar Lahadi, ki abin da ne. Kuma mijina ya hana ni zagi, ya hana ni girgije girgije, ya hana ni duk wani abu da kika sani, amma ya ce in ci gaba da sana'ata. Ko yanzu in kina son maganin nono da duwawu, ki zo ki oda, za a kawo miki a yau yau ɗin nan, ko a Lagos kike, ko a Saudiya, ko a Zaria, ko a Kaduna. Magani na shi yasa na zama haka. Ya kika gani da Allah, ban burge ki ba jiya? To ni mai son maganin nono, maganin duwawu, ya zo da lamba ta yi min magana a WhatsApp. In ne aure ma na daina cewa maganin duwawu, sai dai in ce maganin ƙirji da maganin kugu. Yau kuma Allah alhamdulillah, abin da na yi, dan Allah masu tsine muni, dan Allah ku gwada yin abin da na yi, ku jiya ake ji a rai. Kun san ko me falalar aure? Eh, kun san ko daɗin da aure yake da shi? Kada ma ki auri wanda kike so, kamar yadda na auri wanda nake so, sa'ana.
Eh, kun san ku daɗin da aure yake da shi, sunnan ma'aiki. To yadda muka zo 'ya'yan sunna ba 'yan zina ba, haka muke so mu haifi 'ya'yan sunna. Eh, zan aje duk wani abu da nake ne aure, kuma mijina ba zai hana ni sana'a ba. Duk mai son magani ya ɗau lamba ta yi mun magana a WhatsApp faka faka, akwai ba kalar wanda babu. Kashe mun bidiyo. Assalamu alaikum mutane, an tashi lafiya? Ya kuke a gida, ya jin daɗi? Saƙo magana daga bakin amarya mai capacity, eh, amarya mai alfahari. Da farko akwai bidiyon da muka ni da mijina da muke da bulin shadda, wanda nake cewa riƙe ni su gani, sai mutane suke cewa wai tsine masa nake. Haba da Allah, mijin da na shekara 15 ina so yana so na. A wannan shekara 15 ɗin, a kullum sai na gan shi, a kullum sai ya gani, muna son juna kamar mu kashe kanmu. Kuma yau shi zan fito cikin mutane masu ƙaunata da makiyana in ce wai Allah ya tsine mai. Ai ko me ya muni, in ma tsinuwa ce na tsine mai a ɗaka, balle in zo midiya in kawo tsine wa mijin da nake so, wanda ya rufan asiri na duniya da lahira, wanda ya ji ya ƙi gani a kaina, wanda ya toshe kunnensa ya rufe idonsa a kaina, shi zan fito duniya tsinewa? Allah Ubangiji ya kiyaye ya kare. Wallahi har abada ko me mijina zai mun, ko kashe ni zai na dawo, alfarman manzon Allah, ba zan zo midiya in tsine mai ba ko in faɗi me damuwa ta. Ina fa da mahaifiya, mahaifina ya rasu, ina da uwa. Zan je in gaya wa uwar da ta haife ni, eh, ta mun maganin matsala ta, ta sulhunta ni da mijina. Balle in zo cikin waɗanda na san cewar makiya ne da masoya a haɗe. Eh, masoyan za su ji ba daɗi, makiyan za su ji daɗi, in hau tsine wa mijina ko in ka ƙarasa, to ta me? Sannan abu na biyu, mijina yana da yan uwa, yana da dangi, ɗan dangi ne, jinin sarauta ne. Mijina da kuke gani jinin sarauta ne, ɗan dangi ne, sun fi miliyan 10 a duniya shi da yan uwansa. Idan ya min laifi na ji ba zan iya ba, sai in tafi in gaya mahaifiyarsa ko in gaya wa wansa, ai yana da wa. Na san zai min maganin matsalata, kuma in rasa inda zan zo in tsine wa mijina sai midiya. Cewa na yi riƙe ni su gani, sai aka juyan zance aka ce wai tsine mai nake. To dan silili mijina kenan, mijin alfahari, ba zan taɓa tsine mai a cikin midiya ba. Gwaran tsine mai zan a misali zai tsine mu tsinewa junan ma ɗaki, balle ba wannan. Tun da nake da saurayina, mijin da zan aura yanzu, ba mu taɓa faɗa ba. In ma mun yi, to gaskiya ban sani ba, ni ba ma faɗa saboda bai da matsala. In ka ji mutum mai haƙuri mawadaci irinsa ko, wallahi duk namijin da ta samu miji irin mijina ko, to ki gode wa Allah. Na farko baya yaudara, baya cin amana, baya zamba cikin aminci, kuma kawai in yana yin abu yana yin abu. Mijin da ya toshe kunnensa a kaina, ya ji ya ki gani, ya buɗe ya gani ya rufe idansa, kuma shi zan fito midiya ina tsewa tsinewa? Allah ya kiyaye. Ai ko wani na ji ya tsinewa mijina, har abada ba zan so shi ba. Kuma ni ina mai godiya ga Allah, na ga posting din mutane a kaina wa'inda ma nake zaton za su yi ba su yi ba, sai wa'inda ba na zato. To na gode sosai. Ba zan iya kama sunan mutum ɗaya ba in ce wai kai zan kama sunanka in ce na gode. Mutanen suna da yawa. Akwai mutanen mu yan media wanda sun yi popular, wanda suka ɗora hotuna na da bidiyoyi na, na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya haɗa ma da ku a aljanna. Kuma akwai yan mata da kuma samari da kuma wa'inda ban sani ba, da wa'inda suke da ƙaramin account da wanda suke da babba, da masu min addu'a. Yau masu zagi na sun dawo masoya na. To ko anan kun san cewa yadda Dije, wallahi wallahi ina tare da albarkar iyaye, kuma na zauna da mahaifiyata lafiya da yan uwana da kuma mijin da zan aura, kuma na zauna da Allah lafiya. Kin gani, ku gane makiyana a yau masu tsine mun, masu ce mun jaka, jahila, karuwa, yau sun gane cewa ni ba jaka bace, sun gane cewa ni ba karuwa bace, ba ma'abociyar bin maza bace. Yau makiyan nan na sun da masoya, addu'a ce kawai take raba da su a comment section, da su ɗora hotuna na da addu'a. Kai, ba abin da zan ce Ubangiji mai wadata zuciya sai dai na gode ma Allah. Ya ban sana'a, ya ban miji mai kaunata. Mijina na gina gida, ya gina, ya ce ba za mu zauna a na ba, nashi za mu zauna. Za ku ga gidan mijina sai kun tabbatar da cewar gaskiya wannan Ubangiji ya gama wanke ta, sai dai addu'ar Allah ya wanke yan baya. Wai da ma haka amarci yake, duk rame. Kun ga fuskata da na rame da jikina ne zuru zuru, haka aure yake. Kai, Allah mun gode ma. Duk abin da aka ce ma ibada ne, na yadda ba daɗi bane ba kuma wasa bane, daɗin yana wajen Allah, amma a nan duniya dai sai a hankali. Kun ga yadda na rame? Allah alhamdulillahi. Na ga wa'inda suka yi posting, na ga masu min DM su ne mun addu'a, na ga masu ɗaukar lamba kan account ɗina na TikTok suna mun magana, suna mun addu'a. To duka na gode, Allah ya saka da alkari, Allah ya haɗa mu da ku a aljanna. Kuma Allah alhamdulillah, Allah ya da ka ban miji ka bai yan baya. Kuma mijina da kuke gani ba wai karamar soyayya bace, shekaran mu daidai, shekaran mu 15 muna soyayya, ba ma faɗa ba, mu taɓa rabuwa ba. Kuma duk abin da nake addu'a yake mun, yau addu'a sa Ubangiji ya ansa.
Kun san daɗin da mahaifiyata take ji a yanzu? Mahaifiyata ce a ta yi. Bata taɓa tunanin Allah zai mata wannan darajawar ba, yaban miji da zan aure.